Abu ɗaya muke so. Babi na 59. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri ta fito har tana faɗuwa. Amma kun yi asara, mugun asara ma. Mugaye azzalumai marasa yarda da ƙaddara. Maza ku fice min a gida ko na kira mijinta ya fidda ku. Tunda ku Allah ya halicce ku ba ku da abin faɗa wani ke da ita. Ku ke Allah ya ba mu yawan rai da lafiya. Sai kun yi kukan da ya fi sautinta. Idan ita ce ya zana wa kanta zanen ƙaddararta za ku gane, idan kuma Ubangiji ne yake zanawa za ku gane. Ku fita kafin rayukanku ya ɓaci. Ta faɗa haka tana jan haki. Hawaye na zuba daga idanuwanta. Haka suka fito, ba su ba hatta sauran 'yan uwansu sai da suka ji babu daɗi. Ina fita Anty Marwanatu na min magana don na lura Annur a ƙafarta. Shafa kan shi ne ban iya bata amsa ba. Shi ma gogon ya shigo gidan ya ga na yi bayan gadin da sauri. Take yake tambayar su, lafiya mai ya faru? Fitowar 'ya'yan 'yan uwan Hajiya suna mita tare da ganin laifin mutane biyu da suka aibanta Yumna suke, a nan ya ji abin da ya faru. Da sauri ya bi bayanta, amma sai me? Wayarta da takalminta tare da gyalenta duk suna gurin, amma ita kam babu alamarta. Da sauri ya fito yana haki ya ce, bata fito ba bayan shiga na. Kamar haɗin baki suka ce wa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, idan barci nake yi kar ka bari wani ya tada ni. Ya Allah, kar ka farkar da ni daga wannan mugun mafarkin. Halwani lafiya? Kallon su yake kamar wanda ya tashi daga cutar makanta. A hankali ya ce, da gaske bata fito nan ba? Wani irin duka ƙirjin shi yayi, daga nan ya zube akan gwiwar shi tare da dafa goshinsa. Ƙirjin shi kamar zai fashe. Zuciyar shi ta yi waje. Da sauri Anty Taslima ta shiga gadin ɗin. Ita ma gyalen da takalmi kawai ta gani tare da waya a can yashi. Da sauri ta fito tare da cewa, jama'a, Yumna ta ɓata. Kamar ya Yumna ta ɓata? Yarinyar da yanzu ta shiga gurin. Kasa magana Taslima ta yi, kafin ka ce mai gidan ya rufe da tashin hankali aka shiga neman Yumna. Da ƙyar ya miƙe tare da wani irin tangaɗi. Gurin motar shi ya isa. Kafin su fahimci me yake shirin aikatawa tuni ya faɗa tare da bincikar motar. A guje ya fita kamar wanda yake da yaƙinin ganin ta a waje. Gudu yake zubawa, mutane sai bashi hanya suke don suna zargin ya shawu ne. Bai tsaya a ko'ina ba sai gidan Momi, mahaifiyar Yumna. Ran shi ya gama ɓaci. Matakin da zai ɗauka a kanta matuƙar ta raina mashi hankali ba na wasa ba ne. Don haka yana shiga ya same ta tana zuƙar shisha. Gaban kayan kallon ya je ya ciro wayar da ke haɗe da wani receiver. Tana kallon shi ta zata ba zai iya abin da ya saka kanshi ba. Kawai ya shiga zane ta. Dukanta yake tare da ina ta kai mashi Yumna. Tsabar da kuwa sai da fuskar ta ya farfashe. Ta ƙi magana. Waya ya tare da kiran 'yan sanda aka zo suka tafi da ita. Ko da ya koma gida kai tsaye fat ɗin mamansu ya isa. Yana shiga ya zuba mata ido. A hankali yake takawa ya ce, ina matata? Mami, ina kuka kai min matata? Wallahi matuƙar baki yi magana ba na rantse zan yi abu. Zane ni kamar yacce ka zana Hassana. Kau da kai yayi cikin baƙin ciki. Har ya juya zai fita ya dakata da cewa, in ce ni kika wulaƙanta mami. Kika raba ni da matana. Ba komai, zan bar wa Allah komai ya yi ikon shi kamar yadda ya saba. Bai sake magana ba ya fita daga gidan. Duk yacce ya so jurewa sai da ya suma. Asibiti aka kai shi cikin gaggawa. Nan aka shiga neman ceto rayuwar shi. Don zuciyar shi tana ƙoƙarin neman bugawa ne. Sai da suka saka mashi bututun shaƙar numfashi kafin numfashinsa ya daidaita. Sai da aka share kwana 3 ana neman Yumna, babu ita babu labarinta. Hankalin kowa ya tashi. Hajiya ma ta yi kuka tare da yin Allah ya wadaran 'ya'yan 'yan uwanta. Tafiya kawai take a cikin dokar daji tare da miƙa hannu kamar za ta kamo wani, amma babu kowa. Ƙafafuwana sun kumbura har suna tsagewa. Tafiya kawai take. Ita kanta bata san ina take tafiya ba. Kuma ga ta nan dai kamar mai hankali kamar ba mai hankali ba. Ko ciwon ƙafarta ba ta ji. Tafiya kawai take. Idan ta gaji sai ta zauna a jikin bishiya ta kwantar da kanta tana haki. Dan barci ne ya sace ta. Kamar wacce aka daka mata tsawa ta miƙe zumbur ta ci gaba da tafiya. Hawaye na zuba a idanuwanta. Tafiya kawai take, ga yunwa ga ƙishirwa, amma ba ta da ikon tsayawa. A ofishin 'yan sanda kuwa Momi ta sha mugun wulaƙanci wanda bata taɓa tsammanin sabida Yumna za a yi mata ba, domin CP Ibrahim ya ce kar a raga mata idan bata faɗi inda Yumna take ba. Ta zata wasa ne, sai da suka fi dinga kwara mata ruwan sanyi tare da dukanta kamar mahaukaciya, amma ta ƙi magana, don gani take kamar za su ƙyale ta.
Amma suka ci gaba da yi mata izaya. Ga ta da taurin kai, su ma suka nuna mata gaban samu. Kwanan Halwani ɗaya ya farka. Cire ƙarin ruwan ya yi ya wuce ofishin 'yan sanda. Tun da ya isa ya kalli Momi da ta ci wahala, kanta a cinyarta ta koma kamar marainiya. Ku sake. Haka suka buɗe mata ta fito. A sanyaye ya nuna mata hanya ta fita. Ki jira ni a jikin motana. Gyaɗa mishi kai tai tana ɗingishi. Cika report yayi yana janye tuhumar da yake mata. Sannan ya kuma miƙa musu na goro. Ƙin amincewa zuciyar shi yake, kawai domin ya san idan ya aikata haka Yumna ba za ta yafe mashi ba, zai zama mai mugun son kai. Kasuwa ya wuce ya siyo igiyar da ake ɗaure saniya, sannan suka shiga tafiya. Sai da suka bar Gombe kamar za su nufi Yola ya yanka da ita wani daji. Da gudun gaske har cikin tsakiyar dajin ya shiga da ita. Ginin gida ne a cikin dajin, bai kalli inda take ba ya fito da sauri. Ya shiga gidan ya buɗe sannan ya zo ya mata jagora ciki. Bayan ya kwashi kayan aikin shi. Yana shiga ya wuce wani ɗaki ya buɗe mata komai. Sannan ya fito falon ya shiga haɗa abin da ya niyya. Bayan shigarta da minti 30 sai ga ta sanye da wani irin rigar barci. Kau da kai ya yi tare da zuba wa igiyar da yake zargawa a saman fankar falon. Yana gamawa ya juya ya zuba mata ido. Cikin murmushin takaici. "Wow, you look sexy, ƙaraso mana." Da sauri ta ƙaraso za ta rungume shi ya maza ya zame tare da tura kanta cikin igiyar, ya matse wuyanta. Waje idanuwanta suka fito tare da tari. Bai kula ta ba ya wurga igiyar sama tare da zarge ta. Ina kika kai min matana? Dariya ta fara kamar mahaukaciya. Sake jan igiyar yayi da ƙarfin tsiya ta ji maƙogwaronta ya matse. Wani irin tsoro da fargaba ne ya shiga zuwar mata, don har idanuwanta sun yi jajur. Tambaya na ƙarshe, ina matana? Sassauta ɗaurin yayi yana kallon ta. Wallahi ba ta nan sannan ban san inda take ba. Matse igiyar yayi cikin fusata ya ce, ki ƙarashe bayaninki a can, a sauka lafiya. Jan igiyar zai yi ta maza ta ce, tana can dokar dajin Falgore za ta garin Boka Kafi Allah. Don Allah ka yi haƙuri kar ka kashe ni, zan miƙa kaina ga 'yan sanda ma. Ƙura mata ido ya yi tare da zama, yana kallon ta. Hasashen Hassana, miye Yumna ta yi miki? Miye ta tsare miki? Anya ke ce kika haife ta kuwa? Wani irin kuka ne ya ƙwace mata tana kallon shi tana girgiza kai. Ni ce. Wallahi sabida son da nake maka ne na sa na juya mata baya. Halwani, tun muna ATBU nake son ka. Ka ƙi ka fahimce ni ne. Nan ta shiga ba shi labarin abin da ya faru na soyayyar da take mishi. Tana kuka tare da gaya mishi sirrin zuciyarta. Tabbas kin yi ƙoƙari, amma ba ni za ki yi wa wannan halayen ba. Don haka zan bar ki nan ki zauna sai na ga matana zan zo na fidda ki. Idan ban ganta ba ki yi ta zama har ki mutu asararriya. Ina sane da ke ce kika kashe Faruk, yanzu kuma Yumna. Na rantse da Allah idan ban samu matana ba za ki ga salon kisar da zan yi miki. Da ranki zan ta yankan naman jikinki. Zan yi alfaharin wanda nake so shi ne ya kashe ni. Ka san yacce zan koma? Make mata baki ya yi, sannan ya ficewar shi daga gidan. Waya ya yi cikin natsuwa can sai ga wasu matasa har su huɗu duka sun iso gidan. Buɗe motarsu suka yi tare da fidda kayan abinci. Suka shigar da shi gidan sannan ya kalle su. Sau uku za ku ba ta abinci, sannan kar ku fara neman ta, don wallahi kuna ganin yacce take ba za ta rasa cuta a jikinta ba. Idan kuma kuka ƙi ji babu ruwana. Yana gama faɗar haka ya yi tafiyar shi cikin motar shi. Kifa kai yayi yana mamakin wannan al'amarin. Anya akwai muguwa irin Hassana? Haka ya gama abin da zai yi ya koma gida. Ko cikakken awanni bai yi ba ya nufi hanyar bai gaya wa kowa ba. Haka ya tafi ya gama yawon shi bai ga mai kama da Yumna ba. Kamar zai yi hauka. Dawowa gida ya yi cike da baƙin cikin rayuwar da Hassana ta wurga su a cikinta. Kwanaki suna tafiyar bazata, sati na ƙara kutsawa, watanni na ƙara ruɓanyawa. Haka wannan al'amarin ya kasance. Cikin jikin Yumna ya fito, ita kanta ta yi mugun rama sai cikin da ya fito. Banda ikon Allah babu abin da yake ɗawainiya da rayuwarta. Tun daga nesa take hango rugagen Fulani, da sauri ta ƙara saurin tafiyar. Da ƙyar ta isa wani ruga, matasan Fulani ne a ƙofar gidan. Zama ta yi tana kallon yacce suke shan madara, sai haɗiye yawu take. Za ki sha ne? Gyaɗa kai tai suka miƙa mata. Jikinta na rawa ta shanye tana zare idanu, alamun a ƙara mata. Rabi'u, ƙaro mata. Shiga cikin gidan ya sai ga shi da kindirmo da ruwa a kwanon sha, ya ajiye mata. Ɗauka ta yi ta shanye rabin ruwan sannan ta kuma kafawa kindirmon a bakinta. Tana gama sha ta kwanta za ta yi barci.
Ɗayan ya ce, "Tashi mu kai ki cikin gida ki kwanta." A hankali ta miƙe suka shiga gidan. Tunda aka kai ta wani ɗakin matar ɗakin fara ce sosai amma ta manyanta. "Zo nan 'yata, kwanta a nan." Kwanciya ta inda aka nuna mata. A hankali barci ya yi gaba da ita. Zama matasan suka yi sannan Rabi'u ya ce, "Ummi, yanzu za ki ci gaba da zama a nan kenan, kuma kin san yacce kowa ya gama saka ran za mu isa." Murmushi ta yi tare da jan casbi ta ce, "Ba zan bar yankin nan ba sai na sada ta da danginta. Ka san halin da mijinta yake ciki kuwa? Sau uku yana zuwa nan dajin domin ita. Sannan da mun bar ta haka za ta ci gaba da tafiya har gurin wancan mushrikin. Ai ko don cikin jikinta ya kamata mu taimaka mata, don haka ba na jin zan bar ta ta salwanta a wannan halin. Ka gaya wa Ƙaribullahi ya yi maza ya tafi zuwa Kisra ya gaya wa Magaji." Assalamu alaikum. Amin wa alaikumussalam, barka da zuwa. Miƙewa yaran suka yi tare da yi mishi barka da zuwa sannan suka fita. Zulja ajiyar zuciya ta sauke tare da zabga mishi harara. Sannan ta nuna mishi inda Yumna take kwance. "Zoben hannunta za ki cire. Don Allah taimaki bawan Allah irina mu koma Kisra." Imran, ba zan koma ko'ina ba. Aure za ka yi fa, auren ma jikar jikarka. Yo me zan ce maka? Na je gurin Sadiq da Amra, amma ya tabbatar min da aure za ka yi, kuma sai da muka yi alƙawarin babu kishiya. Shi ne don halinku na wulaƙancin maza kawai na ji labarin aure za ka yi. Zaro idanu Imran ya yi cikin ƙosawa, ya jero mata tambayar haka. In ji wa? Yaushe? A ina matar take? Don Allah waye ya gaya miki aure zan yi? Waye banda Sadiq? Kai Sadiq, meye nufin ka da gyaran gidan nan? Har ɗakuna sai da aka gyara fa. Wallahi Magaji ka cuce ni. Ka je ba ni son ganin ka. Wai ya kike son maida ƙaramin al'amari babban al'amari ne? Na gaya miki ni ba aure zan yi ba, amma dole na zabga wa Sadiq rashin mutunci. Don Allah ka fahimce ni. Ka tafi ka bani guri. Ta nuna mishi hanya. Zama ya yi a gabanta sannan ya fara magana. 3 ga watan Muharram za ki cika shekaru 399, wanda ya daidai da cika shekaru 700 da zan yi. Shi ne yaranki suka ce a shirya miki maulidin ƙarin shekarunki. Ashe kenan kishi ya gama tafiya da ruhinki. Zulja, yaushe za ki fahimci ke ɗaya nake so? Yaushe za ki gane nauyin soyayyarki a zuciyata? Sabida son da nake miki, sai da aka kore ni na tsawon shekaru 70. Don Allah ki bar biye wa Sadiq. Yanzun na dawo na samu ya jirga wa Amra wannan bayanin, ita ma ya gama tura ta cikin buhu wai zai ƙara aure. Da jego na samu tana kuka, har tara mutane ta yi wai a tambaye shi laifin da ta yi mishi mara kirki, ya kafe wai sai ya yi auren, wato ni ma bari ya lalata min rayuwa ta hanyar cewa zan yi aure. Dariya ne ya kama ta tana kallon shi sannan ta ce, "To ya zan yi da wannan yarinyar?" I to ba sai ki kai ta gurin su Amra ba, sai a haɗa mata magani. Amma ai ba wani dogon sihiri ba ne, kawai akwai hatsari ne taɓa.